Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Kwabonka Jarinka, wanda yake zuwa muku daga tashar Liberty TV da Radio wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Sunana Balaraba M Goga Zaria, ni ce zan kasance a cikin wannan shiri. A koda yaushe wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje, gwangwan gwari, fawa da dai sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa garin Rivers State, a inda muka yi nasarar shigowa Port Harcourt, a inda muka yi nasarar shiga babban wannan kasuwa na railway inda ake hada-hada wato na kayan gwangwan. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan shugaban wannan ƙungiya na masu harkan gwangwan a wannan babban kasuwa mai albarka na railway a Port Harcourt. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da farko dai sunana Sani Muhammad Zurmi. A wannan kasuwa tana nan a garin Port Harcourt, D Line Fruit Garden. Alhamdulillahi, muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan wuri na kasuwa mai albarka, kuma ya kasance Allah ya ba mu jama'a masu hankali, kuma muna kasuwancin mu gwargwado kamar yadda aka saba, kuma kasuwancin yana tafiya kamar yadda ake tunani insha Allah.
Masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka da kuma yadda ka fara wannan harka na hada-hadan gwangwan.
So alhamdulillahi, in zan di biography na in brief, wani abu ne wanda zan ce alhamdulillah. Asali ma in zan tuna abun da ya kawo ni a garin Port Harcourt, so bai taka karya karya ba, amma Allah da ikon shi ya an waye gari tun ina tura baro na kai na zama mataimakin chairman, har na kai na waye gari na zama ni ne chairman a wannan wurin. Kuma in zan tuna wani abu wanda nake kore shi nake ma Allah godiya, asalin ma wanda ya kawo ni a nan wurin a wannan gwangwan din, wani mai tura wheelbarrow. Na zo na sauka a garin Port Harcourt, ban san inda zan je ba, amma na ƙarshe sai na ce da Allah mai wheelbarrow ɗin ne kai ni inda duk Hausawa suke, la'alla 'yan Zamfara ne, 'yan Kanawa ne, 'yan Sokoto ne. Allah da ikon shi na azo jukata cikin wheelbarrow, ya zo ya sa ya kawo ni wannan kasuwa mai albarka. So haƙuri a kwana a tashi, yau an waye gari ni ne chairman na wannan kasuwa. Saka ina ƙara ma Allah subhanahu ta'ala godiya akan wannan karamci da na samu ga wannan kasuwa mai albarka.
Masu kallo da sauraro za su so su ji shi kankin kansa menene ma sana'an gwangwan.
So ita gwangwan abu ce wadda tana da rassa daban-daban, kuma abu ce wadda ne na duniya gabaki ɗaya. Can da aka yi ma 'yan gwangwan dibin ƙazamai ko kuma ba su da sana'a yi da sauransu. Amma yanzu ilimi ya shigo, hankali sun shigo cikin kasuwar, sun gano cewa gwangwan sana'a ce wadda ba wai nan Najeriya ko a garin Port Harcourt, duniya gaba tana alfahari da ita. Saboda abu ne wanda yake harka da dealing na dollars amma wani naira ba. Tunda za ka ci wasu mahiyanci price ɗin a kayan gwangwan suna amfani da ainihin yanayin farashin dala. Idan dala ta tashi, kayan gwangwan za su tashi. Idan dala
Samar da wa'annan kaya na gwangwan.
Wa'annan kayayyaki akan same su ne a gidaje irin na masu kuɗi da kuma sauran wurare haka, gareji. Akan ba yara kuɗaɗe su je su sawo, su zo su sayar, su auna, kowa ya samu abin da shi. A sadda na zo ban mantawa, ƙarfe idan ka zo da shi a nan railway ɗin nan har dare ka ake yi, ba ka ɗauko shara ba mai so. Amma yanzu an waye gari ƙarfe da sauransu ya zama kuɗi. Kuma wannan kayayyakin akan zo cikin gari da kamfuna da sauransu, akan neme su, mutane suna jijjiga wani ƙararrawa haka, wanda idan ka ji sound ɗin shi zaka tabbaci lalle wannan 'yan gwangwan ne sun zo suna neman kaya za su saya. Sannan ake samu wa'annan kayan.
Mai girma ciyaman, duba ga wannan sana'a taku tana kunshe da ɗimbin ƙalubale kala-kala, musamman mu dawo baya akan maganar yaranku masu yawo da baro suna kalan-kalan, wasu lokutan sukan taka sawun ɓarawo. Idan haka ta kasance, ya kuke magance al'amuran?
To alhamdulillahi, wannan haka yake. In every society there is good, there is bad. Ko ba haka yake ba? Duka inda an ka samu al'umma, sai an samu na ƙwarai, an samu wanda ba na ƙwarai ba. Kuma akwai waɗanda daga cikin mutane ne su ba 'yan gwangwan ba, amma suna sabotaging ɗin effort namu, suna shiga kamar ta 'yan gwangwan, suna sace-sace, suna balle-balle da sauransu. Mun da abun sai ta kallaka dukkan mu akan 'yan gwangwan, saboda mi ƙarshe dai 'yan gwangwan ɗin su za a zo a kawo masu sai. Amma mu ba za mu ce babu a ɓata gurbi a cikin mu ba, amma sai dai irin wannan tun ake bai kai haka ba. Mu sana'a muke yi, ba sata muke yi ba. Muna da ƙalubale waɗanda ya shahi daban-daban, musamman kamar irin canda a idan mutanenmu suka je cikin gari neman kaya, aka nuna musu bambancin launin fata ko kuma ainihin bambancin yare, aka yi musu kora, ana kiran su aboki da sauransu. To alhamdulillah, bisa ci gaban da ita wannan sana'a ta gwangwan ta samu yau, ba wai Bahaushe ba ko kuma ɗan arewa da ke zuwa ya gwangwan a nan wurin.
Arna ma da kansu za ka ga sun yi dress, sun ɗauko kwali a kansu ko sun ɗauko ƙarfe a kansu, ko kuma mutum za ka ga ya shigo da mota ta alfarma, amma ƙarfe ne zai kai sai ko kwali. To wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin muka gana an samu. Shi kuma ƙalubalen har yau jiya bai wuce a mahiyanci mutanenmu idan sun je kasuwa matsalar rashin jin Turanci, wasu nan suke fuskantar ƙalubale. Amma Allah da ikon shi muna nan ana ƙoƙari ana wayar jama'a kansu, ana dan koya musu da ba su iya ba, kuma suka iya suna dan yi suna koyar da saura, kuma ana nuna musu dai ga abin da ya kamata ai, ga wanda ya kamata a bari. Wannan da cikin abubuwan da muke fuskanta a yanzu haka.
Akwai wani shaida ne da ake gane cewa wannan dan gwangwan na wannan kasuwa naku ne na railway?
Eh, to akwai ainihin ita National Association of Scrap and Waste Dealer Employees of Nigeria, Rivers State Chapter. Akwai wani program da ta hidda last 2 years, wanda ta fidda wanda kowane zone ko kuma kowane unit za su reflector da ID card. Su member, akwai membership, akwai kuma card dealer. Wannan reflector din dama akwai, yana da number, local government by local government, ko ba local government ne, akwai ward by ward, unit by unit. To Allah da ikon shi dai, bisa dai wasu ƙalubale da muka dan fuskanta tsakaninmu da gwamnati, wanda last year ko 2 years gwanda ita past administration ta yi banning ɗin ainihin cart pushers. To ta nan ne duk sai kowa ɗaya samu discourage bisa ga ainihin sa wannan reflector din da sauransu. Amma har gobe akwai wannan reflector din da sauransu, wanda da kaga wannan mutum ka san cewa dan gwangwan ne, kuma akwai nambobin suke indicating da hakan shi ka san cewa wannan na wuri kaza. Musamman mu shugabanni muna ganin wannan namba mun san wannan wurin wane ne, wuri kaza ne. Muna da wannan means identification. A matasa yan uwanmu idan sun zo, mutum ya san cewa ya zo kudu ya yi kasuwa, ba ya zo kudu ya yi zaman kasha a ainihin zama na gari banza ba. Na farko muna kira ga matasa, musamman idan sun zo, su sani fa na farko lafiya ita ke neman ma ciwo, ƙuriciya ita ke neman ma tsufa. To muna son mutane su yi amfani da hankalin su, tunda Allah ya ma kasuwar nan albarka, to su yi amfani da damar su, su rinka yin saving na wasu abubuwa saboda yau da gobe. Wannan shine ke kira gare su. Kuma ina son in tabbatar da mutane cewa idan sun zo Port Harcourt su tsare ibadansu, su kuma su kare mutuncinsu, al'adarsu, kan cewa wannan dan arewa ko kuma wannan musulmi ne, da zanto cewa duk inda aka ganka to kana da ainihin well proper recognition ga dukkan kowane al'umma.
Yaya zamantakewan ku da al'umman wannan jihar ta Rivers State?
So alhamdulillah, Rivers State dai gari ne wanda ba garin Hausa ko ba garin Musulunci ba. Amma magana ta gaskiya, ita wannan jiha ta Rivers State ko kuma 'yan Rivers State, mu tsakanin mu su muna da kyakkyawar fahimta ƙwarai da gaske. Gwargwado inda Bahaushe yake yana da mutunci kuma ana karrama shi, ma muna karrama su. Wani ƙalubale da ake tunani tsakaninmu da ainihin su 'yan garin da ainihin nan ba ƙasar Inyamurai ba ce. Wannan ƙasa ce ta Kalabari, tana dai shahe yarurruka kusan bakwai wanda take da suwa. Amma ba wai ainihin ƙasa ba ce ta Inyamurai. Dama inda mutane suka yi fuskantar ƙalubale bai wuce irin inda kaka samu ainihin majority na Inyamurai ba ne. To nan ne mukan ɗan samu ƙalubale haka da sauransu.
A matsayinka na shugaban wannan kasuwa mai albarka na harkan hada-hadan gwangwan a wannan babban kasuwa na railway, wani irin kudiri kake da shi na zamanantar da wannan kasuwanci naku ya zama irin na zamani, irin na sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba?
So well, alhamdulillahi, gaskiya muna da ainihin ajandodi da dama waɗanda muna son shi wannan kasuwanci na gwangwan ya zanto cewa ala kulli halin ana upgrading na duk da kire is well upgrade, ko ba tunda yanzu in kika kama daga ainihin ledan pure water, kwali ne, a roban bottle water da na mineral, duka can da muna ɗauka su a matsayin waste. Amma yanzu Allah da ikon shi, saboda technology da ake samu, ana recycling nasu, kuma su ne yanzu ake ɗauka kusan kasuwa mahi daraja a wannan tafiya. In bayan ƙarfe da ƙofa, to ba wanda ya irin wa'annan abubuwan. Kuma in kika diba kama daga ita ɓangaren su matasa, rashin samun aikin yi dalilin shigowa da wannan kasuwanci namu mai albarka, to za ka ga yanzu ainihin matasa da yara ƙanana da dai manya ma sun yi engaging na kansu a kan wa'annan kasuwanci da ake yi. Ya kuma kawo karamcin irin ainihin faɗace-faɗace ko kuma sace-sace da ainihin mata ƙanana, musamman ƙananan yara da sauransu. Sai kuma in muka diba ta wani ɓangare, a insha Allah muna buƙatar nan gaba duk wani abubuwa wanda irin sai mun kai irin Aba, Lagos da sauransu, mu ma a nan Port Harcourt za mu ga cewa insha Allahu duka wa'annan ainihin machineries din muna da su, mu ma muna recycling da sauransu a wannan kasuwa tamu mai albarka.
Kamar yadda sauran 'yan kasuwa ko kuma masu sana'a ire-iren naku suke samun gudunmuwa ko tallafi daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu ƙungiyoyi na masu arziki na duniya ko wasu ƙungiyoyi na duniya, wannan kasuwa ta kun taɓa samun ɗaya daga cikinsu?
So alhamdulahi, ba zan ce ba taɓa samu ba, amma kin san we are just moving as gradual process for now, ko ba hali ba. Gaskiya muna da ainihin proper recognition ga ainihin gwamnati, musamman irin ministry agencies da sauransu, wanda sabanin can da idan ma ka ce ainihin menene scrap ko kuma ita gwamnati menene scrap, ba ta ma abin da ke ɗauka mu dai kawai 'yan bola ne, ba kowa muke ba. Amma yanzu dai bisa wasu abubuwa suke shigowa, muna biyan taxes, revenue na jiha duk wanda ya kamata, kuma gwargwado sun san da zaman mu, kuma suna ba mu gudunmuwa. Idan wani abu ya fito, sukan ɗan zo su sanar da mu ga abubuwan da ake ciki, ga abubuwan mahanohin gwamnati. Mu ma mukan zo mu yi a ainihin supporting ɗin ainihin su waɗannan ƙudurori na gwamnati, da mu masu bin doka ne da oda ga ita gwamnati da ƙasa.
Wani irin gudunmawa kuke ba wa gwamnatin jiha da na tarayya a wannan sana'a taku ta harkan gwangwan?
So in terms of in kika diba, ita gwamnati ma wannan sana'a ta yi reducing cost of expenses na ainihin gwamnati. In kika diba ainihin wajen refuse da suke amfani, suke kashewa, kudin suke kashewa. In kika diba, maybe before it was, let's say, shekara 10 da suka wuce ko shekara 8, gwamnati maybe a wata takan iya kashe naira miliyan 10 ko sama da haka na kwasan shara na wasu abubuwa waɗanda all is waste. Amma yanzu shigowa wannan sana'a ta mai albarka, to duka waɗannan abubuwan da ake kashin kuɗi, ana biyan ma'aikata, ana biyan waye da sauransu, kuma wuri za ka isko ya lalace. Domin wannan shigowa kasuwanci na mai albarka, duka mun ɗauke nothing is waste. Muna recycling nashi, muna gyara shi, kuma muna sanitizing ɗin abubuwa. In kika diba yanayin kama da ainihin ka zo wanda san shi Rivers State shekara 10 ko sha suka wuce, in ya zo yanzu ya ga cewa Rivers State ta zama city. Dalilin kuma shigowa wannan kasuwanci wanda ita gwamnati ta san cewa ana ƙoƙari, don san can da mukan dan samu ƙalubale ga ita gwamnati akan gwangwan, amma ganin ƙoƙarin da mutanenmu suke yi, suna ɗaukar shara, suna mi farko sun ɗauka shara ne, amma yanzu sannu a hankali sun fara gano cewa wannan abun fa ba shi is not waste, ko ba hali ba, ko da ita is waste, amma dai is has value, yana da muhimmanci. To wannan gaskiya na ɗaya daga cikin ainihin ci gaban da muka samu a wannan tafiya da tsakaninmu da gwamnati.
Duba ga wannan sana'a taku cike yake da ɗimbin matasa, wani kira za ka yi gwamnatin jiha da na tarayya akan a dube ku akan wannan sana'a taku?
To, kiran da zan yi na farko dai, mutane su kasance a masu biyayya ga da doka da oda. Na biyu kuma, mutane su kasance su san menene ainihin zaman su a nan Rivers State. Akwai wani abu wanda mu Hausa mahiyawanci mukan ɗanyi ko oho da shi, ya ba komai bane, shine wannan means of identification, la'alla ID card ce taka ta gwangwan, ko kuma ainihin national ID card, ko kuma voters card. Wannan voters card da mutane suke gani is very important, don domin muna da capacity a nan wanda idan yau muka ce muna son ganin gwamna, da mutane sun san incin mu, muka ce muna son ganin gwamna, gwamna wala zai tsaya sauran, domin mi muna da capacity, don ƙuri'an mu ta iya kada gwamna har shugaban ƙasa a nan railway, ba wai ainihin dan majalisa ko sanata ba. To haka ina kira ga matasa su yi ƙoƙari, idan an sake dawowa da ainihin ba da katin zaɓe, to su yi ƙoƙari su yanki wannan katin zaɓe. Shine wanda za mu ƙara hitowa mu gwada ma gwamnati mu ma ga capacity ɗinmu, kuma ga gudunmuwar ke. Kuma sun sani idan muka ɗaga katin mu na zaɓe, saboda capacity, akalla muna da mutum sama da 2,000 da ko zuwa 3,000 zan ce. So na ko san ƙuri'a 2,000 ko uku, ƙuri'a biyu ma ta kasa gwamna ko shugaban ƙasa, barantana 3,000 da wani abu. To matasa su fito su zama masu bin doka da oda, kuma su kasance duk wani shaye-shaye da ake yi da sauransu su rage, su tsaya su yi ainihin kasuwanci abin da ya kawo su, domin su kare mutuncin kansu kuma su taimaka 'yan uwansu da ke arewa.
Daga ƙarshe, mai girma ciyaman, wani fatan alkhairi za ka yi al'umman ƙasa Najeriya ga baki ɗaya da kuma al'umman wannan jiha ta Rivers State a wannan gari na Fatakwal da kuma al'umman da kuke shugabancinsu a wannan kasuwa naku na mai albarka?
Farko dai zan kare ma Allah subhanahu ta'ala godiya da ya kasance da ni a wannan gari na Rivers State, a nan Railway Fruit Garden. A fata na anan shine kowa da kowa ya kasance mai gaskiya. Mutane su kasance cewa su sani ita ba taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryar mutum ta ƙare. A fata na anan shine a wannan ƙasa kowa san halin da ke ciki. In muka diba ƙasar nan, we are under recession now da muke, kamar muna cikin dai karya tattalin arziki na ƙasa. To idan muka dibi wannan, In mun dibi laifin gwamnati, to sai mu dawo mu ma wa junanmu. Ya kamata sai mu yi gyara, mu bar dogaro ga gwamnati kowane lokaci, mu kasance masu dogaro da kanmu da sana'armu, domin sana'a ita ce mutuncinmu. Kuma ina kira ga matasa hayo jiya, kar mutane fa su dogaro ga a in na zo gwangwan gwangwan, a rinka neman ilimi. Ilimin nan shi zai baka damar ka ƙara ci gaba, don kowar mu nan wani baka san ba yau da Allah zai ɗauka mutum yadda baka yi tunani ba. To mutane su kasance masu neman ilimi na kowane ɓangare, domin shi zai leading ɗinsu zuwa ga ainihin future nasu.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda mu ta kasance da shugaban masu hada-hadan harkan gwangwan a wannan kasuwa na Railway, wannan kasuwa nasu mai albarka. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya.